Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Kyan Alkawari. Littafin marubuciya Mariya Adamu Aliyu, wanda Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Sumayya ke ce da Hassan, "Au, abin da ya ɓata maka rai kenan, to ka yi haƙuri, ni ban ɗauka wani abu ba ne." Ya dube ta ya ce, "Don kin mai da ni shashasha wanda bai san ciwon kansa ba, in ban da haka, ya ina zaman mijinki, ina gurin sannan ki ce wani ya kama ki ki tashi. Wallahi da ban canza daga Hassan ɗin da kika san na ada ba, da zane ki zan yi, don wannan ai rainin hankali ne." A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ni kuma a nawa ganin wannan ai ba komai ba ne, kada fa ka manta wancan rashin lafiyar da na yi cewa ka yi ya kama ni ya fidda ni waje, kuma kana zaune a gurin, ko ka manta ne? Shi yasa ni ma yanzu na ce ya tada ni zaune. Sai na ga wanda ya ce a kama ni a fidda ni waje, ai dan an ɗan kama ni na tashi ba wani abu ba ne. Kuma in har ka ga mutum yana kishin kada a taɓa masa mata, ai yana son ta ne, kai kuma fa babu wannan a zuciyarka, to menene abin damuwa dan an tashe ni zaune? To bari in gaya miki, kada ki kuma gaya wa wani haka, in ba haka ba zan yi mungun saɓa miki. To ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Ya banza da ita, ta kuma matsowa dab da shi har tana jiyo hucin numfashinsa. Haba yayana, zaman tare fa ya gaji haka. Dole wata rana wani ya saɓa ma wani a cikinmu. Ka yi haƙuri, insha Allahu ba zan sake ba. To shi kenan, ya wuce. To a kama mun kan mana. Ya sa hannu ya riƙe yana tofa mata addu'o'i. Yana gamawa ta miƙe ta ce, "Bari in je in kwanta ko kan zai tallafa min." Ya ce, "To shi kenan, sai da safe." Tana shiga ta canza kayanta zuwa na bacci. Tana kwanciya sai ta ji saƙo ya shigo wayarta, ta duba. Ai shi ɗin ne dai tambaya ya mata kamar haka. "Kina jin irin abin da nake ji kuwa?" Ta yi murmushi ita ma ta tura masa saƙo. Kamar me? Ya turo mata kamar haka. "Ban san me ke damuna ba, duk na canza, duk wani abu da nake gani ba komai ba ne, yanzu shi ne yake neman bani wahala, yaya zan yi?" Ta fahimce shi sarai, a ranta ta ce kaɗan ma ka gani. Ta turo masa da amsa kamar haka, "Ni fa ban fahimce ka ba." Ya ce mata, "Zuciyata ce ta kamu da son wani abu, abin da kuma ban taɓa son irinsa ba a duniya, shine nake ganin anya ta yi min adalci kuwa?" Ta ce masa, "Me zuciyar taka take so? Zan so ka mallaka mata abin da take so, don ka san ita zuciya in har ta kamu da son abu, a bata kawai shine kwanciyar hankali, don bata san haƙuri ba." Haka ne, na kuma gode da kika ce a bata, to Allah ya sa abin ya yi maraba da abin da take son sa. Sai ta ce masa, "Ni kuwa sai sa ni a duhu kake yi, shin menene wannan abun? Ka sanar da ni mana." Ya ce, "Sumayya, zuciyata ta kamu da sanki, wallahi na jima abin yana damuna, na kasa haƙuri, na san ke ma kin fahimci hakan." Tana gama karantawa ta miƙe zaune. Ni Hassan yake so? Cap ɗijan, lalle haƙata ta soma cimma ruwa. Yaya kenan? To ai dama ni dole ka so ni tunda ni ƙanwarka ce, wannan san ai dole yana nan.
Ban da wannan, wannan na daban ne, so nake miki a matsayinki na matata, kuma don Allah ina son ki bani haɗin kai mu zauna tamkar dama can soyayya muke yi. Ka san kuwa abin da kake faɗi? Ƙwarai kuwa, ya tabbatar mata da hakan. Don Allah ya kike ji game da ni ne? Ta yi ajiyar zuciya sannan ta ce masa, ba zan ɓoye maka ba. Ba na jin komai game da kai da ya wuce kai yayana ne, kuma ɗan uwa ne ga mijina Husaini wanda nake yi wa son da ba na yi wa kaina, kuma ba na tunanin zan taɓa son wani abu irin yadda nake son sa. Ka yaudari kanka, kuma zuciyarka ta yaudare ka. Duk da tsananin son da Hassan yake yi wa ɗan uwan nasa Husaini, sai da ya ji tsananin kishinsa da kuma haushin Sumayya. Ya jima kwance rigingine idonsa a rufe yana tunanin maganganun da ta gaya masa. Ashe shi haukan banza ma yake yi, ita ba ta son sa, bata ma san yana yi ba. Miƙewa ya yi ya ɗauro alola ya soma jera sallan nafilfilu yana gaya wa Allah matsalolinsa. Don kam ba ƙaramin so yake yi wa baiwar Allah nan ba. Dama haka so yake? Ya yarda da wani abokinsa da yake faɗin so masifa ce, musamman in ka yi rashin dace da wanda kake so baya son ka. Ta ɗauka zai kuma turo mata da saƙonni, ta ji shiru bai turo ba, ta san saƙonta na ƙarshe ne bai ji daɗinsa ba. Juyawa ta yi kwanciyarta, sai dai ita ma kasa barcin ta yi. Ta sani ita ma tana son Hassan don abubuwa da yawa nashi yana tuna mata da marigayi Husaini. Sai dai ba za ta taɓa yadda su shirya ba kamar yadda yake nema, sai ya gane kuskurensa. Mugayen kalamansa suka dinga yi mata yawo a ƙwaƙwalwarta wanda yake cewa mace bata isa in lallaɓa ta ba, mace bata isa in lallashe ta ba, kai ni fa ban ɗauki mace a bakin komai ba, hasali ma ba ta gabana. Da safe suka haɗu a falo, ta ɗauka zai nuna damuwarsa, ko kaɗan bai nuna ba, suka karya tare har yana ba ta ƙwai a baki suna dariya. Takan ayyana a ranta, kai duniya juyi juyi. A da ba su taɓa ganin dariyar Hassan ba, har suna tunanin anya kuwa yana dariya a rayuwarsa. Tsananin shaƙuwa sun shaƙu, Sumayya ta fi Hassan sanin kan gadon aure, shi yasa take wahalar da shi. Yanzu in ta ga dama tana zaune a falo sai ta ta famar tsokanarsa. Shi kaɗai ya san irin azabtar da shi da take yi. Ko kuma abu ƙanƙani sai da mai da kanta kamar wata ƙaramar yarinya ta tsalle ta faɗa jikinsa. Takan yi kowane irin shiga da ta ga dama, musamman da yanzu yara suna gidan iyayensu don hutu suke yi. Akwai wani dare da ta fito bata san yana falon ba. Kallo ɗaya ya mata ya kasa ɗauke idonsa a kanta, ta ƙariso dab da shi ta zauna. Hannu ya sa a kan kafaɗarta yana ce mata, kin iya tsokana ko Sumayya, wata ran zan baki mamaki. Ta miƙe ya bi ta da kallo, ɗaki ta shige te kwanciyarta. Ya jima yana jiran ko za ta dawo, shiru kake ji wai malam ya ci shirwa. Washe gari ta ci kwalliyanta ta nufo falon, ya ɗago ya dube ta. Murmushi ya yi yana kallonta. Da sanda ta ƙariso ta zo kusa da shi ta tsaya, yana shaƙar ƙamshin turaren da ta saka mai ƙamshin gaske. Ya rufe ido ya ce mata, jiya shine kika gudu kika bar ni ko? To da me zan maka? Sumayya kina ɗaukar alhakina da yawa. Ta ɗan matso kusa da shi ta ce, mai ne maka na ɗaukan alhaki ne? Zuwa kika yi fa kika tsokane ni kika gudu. Ta yi murmushi, ni ban san ma tsokanar ka nake yi ba, bari in kawo maka abin karyawa ba yanzu ba. In kina kusa da ni wallahi mantawa nake yi da komai a rayuwata. Ya ƙara matsowa kusa da ita. Ta ce ni kan yunwa nake ji wallahi, bari in je in karya. Wayarsa ce ta soma ƙara, ya ɗauko ya duba lambar Atimariya ya gani. Ko gaisuwa ba su yi ba ta ce masa, ka zo gida ina son ganin ka. Lafiya anti da sassafen nan? In ka zo za ka ji ko ma menene. Sai ta kashe wayar. Ya dubi Sumayya ya ce bari in je in ji ko menene, anti ce ke nema na. Ta ce masa zan bi ka. Yi zamanki yanzun nan zan dawo, kin ga ai ban karya ba. Ta miƙe ta biyo shi har ƙofan falo. Ya ce mata baki ce min a dawo lafiya ba. Ta ce masa babu ruwana. In maka ka ce na fiye tsokana ba zan ce ba. Je ka dai ka ji kiran da ake yi maka. In ka dawo zan yi maka na sannu da zuwa. Ya fice yana ta faman dariya. Sumayya ta iya soyayya, ta san yadda za ta yi ta shawo kan mijinta. Tun zamanin zamanta da marigayi Husaini yana yawan yabanta yadda take kula da shi.
Wajen cinsa, tsaftarsa, ɗakinsa, tsaftar kayansa, banɗakinsa da ƙananan kayansa. Sumayya kan kula da shi ta ɓangarori da dama na rayuwar aurensu. Ko ina ba za ka taɓa cin gyaran Sumayya ba. Shi yasa yake son ta, duk inda ya je hankalinsa yana kanta. Duk yunwar da yake ji bai iya cin abincin kowa sai nata. In tafiya ya yi suna maƙale da waya. Ta san irin kalaman da take gaya masa masu daɗi da kan kwantar masa da hankali. Shi yasa ko da an ɓata masa rai in ya dawo gida yana dubanta yake jin farin ciki. In kuma bai gari kalamanta kawai suke sanya shi ya ji daɗi a cikin ransa. Ya sha ce mata, Sumayya, irin ku ba ku da yawa a duniya. Shi yasa nake ganin kamar na fi kowane namiji a duniya sa'ar mata. Ki yi min addu'a in riga ki mutuwa, in ke ce kika riga ni mutuwa, to bin ki zan yi Sumayya, in kuma ban bi ki ba, to na san ina nan gidan mahaukata a ɗaure, ko kuma rayuwata ba za ta yi wa kowa amfani ba. Takan rufe masa baki ta ce masa, ka daina faɗin haka, in ban kyautata maka na faranta maka ba, ba wanda zan yi mawa, saboda duniyar nan ba matabbata ba ce. Duk mai hankali ya yi tanadin guziri mai kyau kafin mutuwa ta yi masa sallama. Mu mata dole sai da kyautata wa miji za mu samu aljanna. Dole sai mun bi su, aljannar mu tana ƙarƙashin ƙafafuwansu ne. To a kan me zan ɓata lokacina da ba tsayawa za a yi jirana ba? A banza ban nemi lahirata ba. Yaya Husaini, ba abin da ba zan iya yi maka ba don in kyautata maka in kuma nemi aljannata. Anti na zaune a falon ya shigo, ta amsa masa sallamar ya ƙaraso ya zauna. Anti ina kwana? Ta amsa masa fuskar ta a ɗaure. Ta ɗan yi shiru na ɗan lokaci sannan ta ce masa, jiya Usman ne ya zo min da wata magana, na san ka san da ita, shi ne nake son in ji. Shin hakan ne? Dan na yi wa Malam Ma'azu magana za mu je da kai gurinsa, sai a baka magani. Shi kunya ce ma ta kama shi don ya san ba zai wuce abin da Usman ɗin ke fushi a kai ba ne. Kansa a sunkuye ya ce mata, anti ba haka ba ne. Ta katse shi da cewa, kada ka kuma gaya min ba haka ba ne, don ya zo min da hujjojinsa masu ƙarfi da suka tabbatar min da hakan ne. Ya gyara zamansa ya ce, anti, wallahi tallahi kin ji rantsuwan ɗan musulmi, ba haka ba ne, in fa kin yarda kenan. Ta ɗan yi shiru tana tunani, ta ɗago ta dube shi, to na ji, amma ka sani in hakan ya tabbata zan je har gida in taho da Sumayya, kuma dolen ka ka sake ta, ka ji na gaya maka ko? Cap ɗijan, yanzu kam ba wanda ya isa ya raba shi da Sumayya sai Allahn da ya halicce su. Can da da na nuna ba na santa, me yasa ba ku fasa ba ko kuma ku raba mu a lokacin da na buƙaci hakan? Sai yanzu da santa yake neman zauta ni, sannan ku ce za ku raba mu? Da sake wallahi, ko da kuwa ba ni da lafiyan ne kamar yadda kuke zargi, ba zan sake ta ba, balle ni Hassan lafiya ta ƙalau. Duk waɗannan maganganun a zuciyarsa yake yi. Ta katse shi da cewa, ka ji dai abin da na gaya maka ko? Eh, na ji anti. Ya miƙe zan koma. Ta ce ka bari mana a kawo maka abin kari. Ya ce a'a a ƙoshe nake. Ya fice da sauri. A hanya lambar Usman ya nema yana ɗagawa ya ce da shi, to ɗan rainin hankali, na ji abin da ka gaya wa anti, sai ka sake wani sharrin don wannan bai ci ba. Ya ce ai ba sharri ba ne sai gaskiya, in ma kuma ba hakan ba ne to kana cutar da kanka da 'yar mutane. Tsaya ka ji, kwanan nan zan baka mamaki kuma za ka tabbatar da cewa ni Umar Faruk Hassan garau nake. Usman ya yi dariya ya ce to a yi dai mu gani. Ba faɗin a baki ba sai ya katse wayar. Tana zaune a falo tana jiransa. Ya shigo ya ce, Allah sarki, na barki a zaune ko? Ta kau da kanta ba ta san me yasa ba ta son ta dinga haɗa ido da shi ba. Hassan na yi mata wasu abubuwan da dole sai ta tuna da Husaini. Allah sarki, shi ma yana yawan yi mata hakan. Ko me yasa? Kusan komai nasu iri ɗaya ne. Dab da ita ya zo ya zauna ya sa hannu a kan kafaɗarta. Ni fa ba na son wannan kunyar take, ki tsaya ki sanar da ni menene a zuciyarki a kaina. Bari dai ka karya tukuna, ƙarfe 10 fa ta wuce. Baki yadda ba kenan, ai na ce miki in har ina kusa da ke ba na jin yunwa. Na yarda, ka dai karya tukuna. Sai kin bani amsa ta tukuna. Ni fa babu komai a zuciyata, ta tabbatar masa ba za a rasa ba.
To in ma akwai ba zai wuce son mijina ba, wato Yaya Husaini. Maganar ta yi masa zafi sosai, sai dai ya dake, babu damuwa, zuciyar da ta so ɗan uwana Husaini wata rana za ta so Hassan. Ta ce wannan zuciyar mutum ɗaya take so, kuma ba na jin za ta so waninsa. Haka dai kika ce, amma ni ina sa ran wata rana wannan bakin naki sai ya fi so na akan Yayi Husaini. Har abada, ta ce masa. Ya juya mata baya, wai shi ya yi fushi. Ta ɗebo abinci ta zo ta jera a gabansa. Ya ce ba zai ci ba. Ya haƙuri yaya na. Sai ya share ta, ta ce masa, da gaske ba za ka ci ba? Ya ce mata eh, ba zan ci ba, don Allah ka ci, zan gaya maka wata magana mai daɗi. Ya dube ta, in har ba ce min zaki kina suna ba, to ba zan ci ba. To ci sai in gaya maka. Ya soma cin abincin suna hira, sai da ya gama ta kwashe kayan ta gyara wurin. Ya miƙa mata hannu ya ce, to faɗa ina jinki. Ni na ma manta wallahi. Ya ce to faɗi dai ina jinki. Ta kau da kanta gefe ta ce, dama na faɗi ne kawai don ka ci abincin. Da sauri ya ce mata, ai kuwa baki isa ba. Ta yunƙura za ta tashi kenan ya riƙo ta. Haba yarinya, wane ke ki gudu? Ƙaran wayarsa ne ta katse shi. Sumayya da Umar Faruk sun yi tsananin shakuwa. Ta ɓangarensa kuwa son Sumayya yana wahalar da shi, musamman idan ya tuna shi kaɗai yake haukansa, ita bata ma san yana yi ba. Sai dai ita ma munafunci ne don tana son sa, sai dai ba ta son ya sani ne. Sai ta gama wana shi tukuna. A daidai wannan lokacin ne suka soma shirye-shiryen tarewa a sabon gidan da ya gama ginawa. Wata 6n da suka wuce ya so su tare a can, to da yake lokacin suna tsaka da zaman doya da manja ne. Da ya yi mata maganan tarewa sai ta ce masa ita ya bar ta a nan ya ishe ta, ai ba zaman jin daɗi take yi ba, kawai tana haƙuri ne. Sai yanzu aka tada maganan tarewa a gidan. Hassan ya ɗauke ta suka ziyarci ƙasar Chadi inda ake sai da kayan gyaran ɗaki wato furnitures. Ta zaɓi wanda ranta yake so, da aka faɗi kuɗin abin ya ɗaure mata kai ta ce masa, Yaya Hassan, ka san me za a yi ne? Bari in canza, wannan ya yi kuɗi da yawa. Sai ya harare ta, ai babu abin da ba zan iya yi miki ba Sumayya, ke dai kalmar nan kawai nake son ji daga bakinki. Ta dube shi cikin yanayin mamaki ta ce, wacce fa? Mai harafi 4 a Turanci, mai harafi 2 a Hausa. Ta yi murmushi tana cewa, kai ma dai baka da dama wallahi. Ɓangaren kujeru shi ma sai da ta zaɓa ya biya, sannan ya ce ta zaɓa masa nashi gadon. Ya saya har da kujeru, ya ce nata sai a bar wa yara, nashi kuma a bar wa masu aiki. Hassan ya kashe naira sosai gurin gyaran gidansa, ko tsinke bai bari Sumayya ta shiga da shi gidan ba, sai suturanta da na yara, komai sabo aka sanya. A daidai lokacin ne ya bikin buɗe sabon asibitinsa wanda ya sanya wa suna Mariya and Umar Faruk Special Hospital. Asibitin yara ne kawai, ba a duba manya. Kwana 2 tsakani suka je gurin duba gidan. Dan a satin suke son tarewa. Pakistan ne a jikinta, baƙaƙe sun amshi jikinta sosai, mayafin ne ta yafa. Ba yanda za a yi ka dubi Sumayya ka ce ta taɓa yin aure, ta yi kyau sosai. Tun a mota yake ta satar kallonta, duk tana lura da shi. Can ya riƙo hannunta ya ce mata, yaushe za ki min irin wannan ƙunshin da kika taɓa yi? Ya yi min kyau sosai da kika yi. Ta ce, amma ai baka yaba ba a lokacin, da ka yaba, ai da na sake yin wani. Au, haka kika ce? To ki yi wannan karan zan yaba har ma sai na ba da tukuici. Ta yi dariya. Daidai lokacin suka yi fakin ɗin motansu a haraban sabon gidan. Babban gida ne sosai. Faɗar kyan gidan ma ɓata lokaci ne don sashi-sashi ne a gidan. Ta buɗe ƙofa ta fito, shi ma haka, shi ne a gaba ya sa makulli ya buɗe gidan suka shiga. Kai sai ma ta ƙara ganin kyan gidan a yanzu. Labulen gidan da ya saka masu tsadan gaske ne, gasu da kyau. Gashi ya zuba kayan kallo iri-iri, firij da duk wani abin da za a buƙata. Ta shiga kicin, can ma babu abin da ba a sanya ba. Don murna tsalle ta yi ta faɗa jikinsa. Kamar dama jira yake yi. Nan suka zube a kan kafet ɗin falon. Can ta dube shi, idansa sun canza kala. Ya ce da ita, kina ɗaukar alhakina fa, da ne maka me fa? Au baki ma san me kika yi ba kenan ko? To shi kenan.
Dariya take ta yi sosai, suka ci gaba da zagaye gidan. Ya dube ta, to yaya kika ga gidan? Me ya rage kike da buƙatar a sanya miki a nan? Babu komai wallahi, gidan ya haɗu sosai, ba na da buƙatar komai sai dai in yi maka godiya. Ubangiji ya yi maka sakayya da gidan aljanna, Allah ya ƙara buɗi. Da ina da abin da zan baka don nuna maka jin daɗi na da na baka, to wallahi bani da komai. Ido ya ƙura mata, ta sunkuyar da kanta ƙasa, ba ta fiye san yana mata irin wannan kallon ba. Ya ce mata, ke kuwa kike da abin da zaki bani wanda zan fi buƙatarsa fiye da komai ma da zaki bani a duniyan nan, sai dai har yanzu sai wahalar da ni kike yi, kin hana ni. Fahimtar abin da yake nufi ya sa ta miƙe ta soma tafiya. Ka tashi mu tafi, ka san fa mun bar yara su kaɗai. Yauwa kin ma tuna min, baki shiga sashin yara ba. A'a, ka bari sai mun dawo. A hanya suna tafe suna hirarsu. A yanzu Hassan zai iya wuni guda tare da Sumayya ba tare da ta gundure shi ba. In gari ya waye sai ta yi da gaske yake fita aiki. Wani lokacin sai ta dinga tunanin anya kuwa Hassan ɗin da ta sani ne wanda ke faɗin bai iya ɓata lokacinsa a kan mace ba, bai iya lallashin mace ba. To, ita sau nawa yake lallashinta a kan kawai ta ce ita ma tana son sa, amma ta ƙi saboda har yanzu ba ta gama cika burinta a kansa ba. Don kuwa har yau kowa da ɗakin kwanciyarsa. Ranar Laraba suka tare a sabon gidansu, ba wanda bai taya su murna ba. Hafsat ta jima tana ƙyasaken gidan. Dama ta taho da Sumayya mai ƙunshin da za ta yi mata a gida har da kitso. Tun safe Hassan bai gida, kitson aka soma yi, sai ƙunshi a ƙafa. Ana yin na hannu, wayar ta ya soma ƙara. Hafsat da ke musu girki ta kwaɗawa kira ta shigo ta ce mata, saka min wayar nan a kunne na. Ta kara mata ita. Kina ina ne? Na shigo tun ɗazun ban ganki ba. Wallahi ƙunshi ake min, yi haƙuri an kusa gamawa. A yi fa mai kyau, ya fi na kwanaki kin ji? Ta yi dariya, bari in watsa ruwa. Ta ce masa to, kashe wayar Hafsat ta yi, ta tafa hannu tare da shewa. Ki ce komai ya yi daidai ‘yar uwa, ta mata nuni da ido, wai a bar maganan saboda mai ƙunshi tana gurin. Can Hassan ya shigo duk da kunshin bai bushe ba. Fulawar ta zani sosai. Hafsat ce ta so ma gaishe shi ya amsa cikin fara'a. Sumayya ta ɗaga kai ta dube shi. Murmushi ta yi shi ma hakan. Hafsat ta soma tsokana ta ce, Yaya, ai sai a ƙaro kuɗin ƙunshin nan. Yana murmushi ya ce mata, na ɗauka ai kyauta ake yi. To ya ke baki yi ba ne? Na yi mana, gogewa ya yi. Ya zura hannu a aljihunsa ya ɗauko bandir ɗin kuɗi ya miƙa wa Hafsat. Ga kuɗin ƙunshin nan. Ya ce da Sumayya, sai na dawo. Ta ce to a dawo lafiya. Hafsat Allah Allah take yi a gama ƙunshin nan ta keɓe da Sumayya. Ta jiya aka yi ta shawo kan wannan shu'umi muskilin mutum irin Hassan. Ta lura komai nashi ya riga ya canza. Don inda da ne yaushe zai musu murmushi balle har yayi dariya. Ko da yake shi dariya ba sosai yake yin ta ba. Duk yanda ya ji daɗin abu bai wuce ya yi murmushi ba. Abin da kuwa ya wa dariya to ba ƙanƙani ba ne. Sun sallamu mai ƙunshi ta tafi suka kulle ɗakin Sumayya. Hafsat ta ce, ni kuwa ‘yar uwa, kin sha ƙoƙari kuma na san kin yi haƙuri da juriya gurin shawo kan yaya Hassan ko? Murmushi ta yi ta ce mata, bai wani jazare sosai ba, ya dai ba da kai. Amma na ji daɗi wallahi yanda na ga kuna nan nan da junanku, sai ki yi ki yi ki samo mana yaro. Dan ni yanzu hutawa zan yi, haihuwa uku ai ba wasa ba ce. Ta dube ta ta ce, nan fa kaɗai abin da bai samu ba kenan daga gare ni. Ta ɗan zauna kusa da ita, idanuwanta sun canza launi zuwa ruwa-ruwa, muryar ta ƙasa-ƙasa ta ce, ba zan iya kasancewa da wani ba Hafsat, ina taya Yaya Husaini kishin kaina. Yaya Husaini yana da kishi a kaina sosai, ba zan manta ba ya taɓa ce min yana kishi na ko da kuwa a kan ɗan uwansa Hassan ne. Yanzu dan na ga bai duniya sai in baiwa wani kaina, ai na ci amana. To jama'a masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin da yadda za ta ci gaba da kasancewa. A madadin marubuciyar wannan littafi Mariya Adamu Aliyu, sai wanda ya aiko mana da littafin Kyan Alkawari wato Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci.
Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'ar da ta ɗaukan min shirin a faifai, Asabe Agnes Sulbanus. Salamatu Bello Abdullahi ke wa masoya fatan alkhairi.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar